To kan dai batun tsaron a Najeriya, jami'an tsaro sun kama wasu mutane biyu da ake zargin jagororin 'yan fashin daji ne a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa ƙasa mai tsarki. Haka kuma kaman na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa jami'an tsaron Saudiya sun kama wasu mata biyu waɗanda ake zargin mahaifiya da kuma matar kasurgumin ɗan fashin dajin nan da ya addabi jihar Zamfara, wato Ado Aliero ne. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS sun kama Sani Aliyu Galadi ne a lokacin da ake tantance maniyata a filin jirgin saman jihar Sokoto jiya da safe. Rahotanni sun ce jami'an DSS sun riƙa bin sahunsa kafin daga bisani suka kama shi a wurin da ake tantance maniyata. Rahotannin cikin gida sun ambato wata majiya a hukumar tsaro ta DSS da ke cewa Sani Galadi yana tsare a hannunsu, kuma bayan sun kammala yi masa tambayoyi zai gurfana a gaban kotu. Haka kuma majiyoyi a hukumar alhazai ta jihar Sokoto sun tabbatar wa BBC da faruwar al'amarin, inda suka ce mutumin da aka kama ba alhajin jirgin saman jihar Sokoto ba ne. Sun yi iƙirarin cewa mutumin ɗan jihar Zamfara ne. Sun ce an kama mutumin ne ƙarƙashin shirin tantance alhazai da jami'an hukumar DSS suka saba yi ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin hukumomin alhazai na jihohi da kuma na hukumar ta DSS. Sun ce ko a bara ma sai da jami'an hukumar tsaron farin kaya suka kama wasu maniyata da ake zargin 'yan fashin daji ne. Kaman na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da aka kama wani ɗan fashin daji da ake nema ruwa a jallo a sansanin maniyata da ke birnin tarayya Abuja a lokacin da shi ma yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasa mai tsarki. Tun farko jami'an tsaro sun bayyana Yahaya Yakubu a matsayin wanda suke nema kan zargin da ake masa akan cewa yana da hannu a satar mutane a jihar Kogi da birnin tarayya Abuja. Haka kuma kamen na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa jami'an tsaron Saudiya sun kama wasu mata biyu da ake zargin mahaifiya da kuma matar jagoran 'yan fashin dajin nan da ake kira Ado Allaro waɗanda ke Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana. Rahotanni sun ce an kama matan ne a birnin Madina. A baya-bayan nan ne hoton bidiyon matan ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka nuna su zaune tare da maniyata a cikin masallaci. Ko da yake kawo yanzu hukumomin tsaro ba su tabbatar da kaman ba da kuma alakarsu da Ado Allaro, wanda ake zargi da satar mutane tare da kai munanan hare-hare a jihar Zamfara da jihohi makwabta. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.